Sai na tafi kasuwa siyo wa'innan kaya, kawai sai na samu wani ko wata, ban dai san ko namiji ne ko mace ba. Aka yanke min jaka, aka kwashe min kuɗi. To na nemi wannan kuɗi na rasa, to sai na dawo gida, sai na mata bayani. Sai na gaya mata ga abubuwan da ke faruwa, sai ta ce ita bata gamsu da haka ba.
Kimanin nawa ne aka kwashe miki?
A lokacin nan 1,800,000, amma ita nata. Ina nan bayan mun koma gida da kwana 2, sai ta je sai ta same ni gida. Tana ta tashin hankali, tana fitintunu. In nemi kuɗinta in bata, in ba haka ba sai ta maishe ni gidan yari. To ni gaskiya ban taɓa yin sana'a da kayan wani ba, balle har wani hulɗa ya haɗa ni da wani ko faɗa ko wani abu, balle mu je wurin hukuma. Ban san yadda ake shari'a ba. Ni kuma kawai sai na tashi sai na gudu. Da na gudu sai na kashe wayana gaba ɗaya, ba duk wanda ya kira ni baya samu na. Kwana na 11 na tafi Abuja, kwana na 11. Sanda na cike kwana 11 aka kira ni, yayata ta kira ni a waya ta ce min in mahaifiyarmu ba ta da lafiya, in maza maza in dawo, kuma tana ta ambaton sunana. Sai na ce mata to shikenan. Na dawo, ina dawowa sai ba na cin mata ba ta cikin yanayin, ba ta san ma wanda yake kanta ba. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Ko da muka kai ta asibiti, kwanan ta 2 ta rasu. Ran da ta rasu a ranan muka dawo da ita gida, aka yi jana'izar ta, aka komi, kwanan ta 2 da rasuwa. Daga nan suka zo suka same ni akan maganan wannan kuɗi. Aka kawo musu uzuri gashi gashi, suka ce ba su aminta ba. Aka ɗauke ni muka koma kotu. Muna zuwa kotu suka ce a maishe ni gidan yari. Na tafi gidan yari. A gidan yari kwana na 40 a wannan lokacin. Sunana Maryam Halilu.
A shekarunki nawa?
Shekaruna 35.
Ke asalin ina ce?
Ni asali 'yar Zaria ce.
A ga ki a wannan ofishi, a me ke tafe da ke ya?
Lalura ne na bashi. Bashi sana'a ne ya haɗa ni da wata baiwar Allah. Da dai da farko da jari na nake yi. To daga baya sai aka haɗa ni da ita, sai na fara karɓan kayanta. To da na fara karɓan kayanta, muna nan muna yi, ina ba ta kuɗinta, ina kai mata kuɗinta, muna nan muna yi, ina kai mata kuɗinta. Ran nan sai na je wurinta ba ta da kaya. Dama idan ba ta da kaya takan ce min in je kasuwa in siya inda nake siye. To sai na tafi kasuwa siyo wa'innan kaya, kawai sai na samu wani ko wata, ban dai san ko namiji ne ko mace ba. Aka yanke min jaka, aka kwashe min kuɗi. To na nemi wannan kuɗi na rasa, to sai na dawo gida, sai na mata bayani. Sai na gaya mata ga abubuwan da ke faruwa, sai ta ce ita bata gamsu da haka ba.
Kimanin nawa ne aka kwashe miki?
A lokacin nan 1,800,000, amma ita nata 1,160,000.
Ta binki?
Nata, eh, wanda take bi na. To da ta ce bata aminta ba, sai na ce mata to yanzu ya za a yi, tunda kin ga gashi har nawa ni ma na rasa. Sai ta ce ita bata aminta ba, in nemi kuɗinta in bata. Sai na ce mata to ki yi haƙuri, insha Allahu zan bi hanyoyin da zan bi a samu mafita. Ba dai ta gamsu da wannan magana ba. Ina nan ran nan kawai sai na ga sammaci daga kotu an kawo min. Da aka kawo min sammaci suka kira ni, a lokacin da suka kira mu muka je. Muka je aka min tambayoyi, na musu bayani. Sai ita mai shari'a sai ta ce to tunda abin ya zama akwai zamba cikin aminci, to sai an kai ni gidan gyaran hali.
Zamba cikin aminci kamar ya?
Eh, wai wannan kaya da na je na karɓan mata, kawai sai suka rubuta zamba cikin aminci.
Ok, shi a to sunan abin da kin mata.
Yawwa, eh. Shikenan sai aka ce za a kai ni gidan gyaran hali.
Gidan yari ko?
Eh, aka je aka kai ni kwana 11. Ƴan uwana suka zo suka yi beli na, na fito. Muka zo nan kotu, mai shari'a ta ce to ta ba mu sati 2 mu dawo. In an dawo za a tsaida yanda za a rinƙa biyan kuɗi. Na ce to shikenan. Ina nan bayan mun koma gida da kwana 2, sai ta je sai ta same ni gida. Tana ta tashin hankali, tana fitintunu. In nemi kuɗinta in bata, in ba haka ba sai ta maishe ni gidan yari. To ni gaskiya ban taɓa yin sana'a da kayan wani ba, balle har wani hulɗa ya haɗa ni da wani ko faɗa ko wani abu, balle mu je wurin hukuma. Ban san yadda ake shari'a ba. Ni kuma kawai sai na tashi sai na gudu. Da na gudu sai na kashe Wayana gaba ɗaya ba duk wanda ya kira ni baya samu na. Kwana na 11 na tafi Abuja, kwana na 11. Sanda na cike kwana 11 aka kira ni, yayata ta kira ni a waya ta ce min in mahaifiyarmu ba ta da lafiya, in maza maza in dawo, kuma tana ta ambaton sunana. Sai na ce mata to shikenan. Na dawo, ina dawowa sai ba na cin mata ba ta cikin yanayin, ba ta san ma wanda yake kanta ba. Muka ɗauke ta muka kai ta asibiti. Ko da muka kai ta asibiti, kwanan ta 2 ta rasu. Ran da ta rasu a ranan muka dawo da ita gida, aka yi jana'izar ta, aka komi. Kwanan ta 2 da rasuwa. Daga nan suka zo suka same ni akan maganan wannan kuɗi. Aka kawo musu uzuri, gashi gashi, suka ce ba su aminta ba. Aka ɗauke ni muka koma kotu. Muna zuwa kotu suka ce a kai a maishe ni gidan yari. Na tafi gidan yari. A gidan yari kwana na 40 a wannan lokacin. Sannan eh, bayan mahaifiyata ta rasu suka yi min wannan. Eh, kwanan ta 2 da rasuwa, eh. Suka zo suka ɗauke ni suka kai ni gidan yari. Ba a fito da ni ba sai da na kwana 40. Shi ƙanina a lokacin nan shine zai yi beli na. Suka ce ba za su ba shi beli mutum ɗaya ba, sai dai mutum biyu. Kuma ni mu shi kaɗai muke da shi, yarana kuma ƙanana ne, ba za su iya yi. Shikenan sai suka ce sai mutum biyu. Yayi ta yawo, yayi ta yawo, bai samu ba. A lokacin nan da yake ina gidan yari muna zaune lafiya da su gandirebobin masu aikin gidan yari. Ɗaya daga cikinsu ta ce za ta samu min ƙaninta ya sa min hannu. Na ce mata ta yi haƙuri kar ta samu min, bai san ni ba, bai san inda nake ba. Matsala ta ba na son ta shafi kowa. Na fi son ni da na ɗauko. Allah ne ma ya yanke min cikin sauƙi. Ta yi ta yi, na ce ba zai yiwu ba. Ta ce min to yanzu ya zan in samu lamban ƙaninki? Na je wurin gandirebobin su maza waɗanda nake waya a wurinsu. Na karɓi lamban ƙanina. Na rubuta a takarda na dawo da shi, tunda duk abin da take min a ɓoye take min ba tare da wani ya sani ba. Shikenan sai ta karɓi lamban wayan da ta fita. Bayan ta tashi wurin aiki ta je ta kira shi, ya gaya mata inda za su haɗu, suka je suka haɗu. A nan suka yi ta meeting ɗinsu har dai ta je gidanmu. Ta je ta samu mahaifina, mahaifina ya ce shi kaɗai ne ɗan ɗakin su, sauran duk ƴan uba ne. Kuma su sun ce ba za su sa hannunsu ba, ɗaya ma da ya sa hannun shi ya cire. Shikenan sai aka ce to yanzu ya za a yi? Sai yayata sai ta roƙi ƙanwar mahaifiyarmu. Sai ta ce don Allah cikin yaranta wani ya zo ya sa min hannu. Sai ta ce to ba damuwa. Shi ɗan ɗan ƙanwar mahaifiyarmu shi ya sa min hannu. To da yake shi ba yana zaune a nan ba ne, dalilin wannan rasuwa ne ya zo. Yana Kano ne. Ya taso daga Kano ya zo ya sa min hannu ya koma. Shi kuma ƙanina da ya sa min hannu, sakamakon sa hannun nan da ya min. Tunda aka ga bayan ya an sa min hannu an fito da ni. Shikenan ni kuma sai na tafi Abuja. Da na tafi Abuja, a nan ne na samu aiki. Ina yin aiki. Ana bani kullum 500, kullum 500 nake yin wannan aiki. Tunda nake a rayuwata cikin gidanmu ba wanda ya taɓa zuwa ko shara ya ma wani, balle wanke-wanke. Amma ni na kasance na fita daga gidan mahaifina na je domin wannan matsala. Na je muna nan a haka a haka aka neme ni ba a gan ni ba. Ƙanina aka ce za a kama shi. Na kira shi a waya na ce mishi to kaji kaji. Daga nan shi ma ya gudu. A yanzu maganar da ake yi ba shi gida. Shi ma yana can ya gudu, ba ma a san inda yake ba. Shi kuma bayan an yi haka nan wannan aikin da nake yi na ta dai in tattara abin da zan samu, na samu na biya su kuɗi 160,000. Amma sakamakon wannan neman nawa da suke har yanzu ba su san inda nake ba, don kuɗin ma shi ma in zan tura, yayata nake tura ma, ita kuma ta tura musu. Ita kaɗai ta san raye nake mace nake, ita kaɗai ta sani, ba wanda ya san inda nake. To ko da aka yi haka, bayan an yi an gama, mahaifina ya ce to aka zo aka same shi, to yanzu ya za a yi? Ya ce to a saurara sai sanda na dawo a yi masa haƙuri. Suka ce to shi kenan. To ina nan ina nan ina Abuja, sai na ga su wa'innan human rights, na gansu a YouTube.
Sai na ce ma ita wadda muke kallo a wayan nata, sai na ce mata, to don Allah wannan lambar ina so ki kwafe min shi. Sai ta ce, ke ko Rukayya me zaki da shi? Sai na ce a Maryam, me zaki da shi? Sai na ce ina buƙata. Sai ta ce min to shikenan, ba damuwa. Sai ta bani. Da ta bani lamban shine sai na kira su. Da na kira su muka yi magana da su. A ƙarshe shine sai yake min bayani, sai nake mishi bayanin duk yanda abin yake. Sai ya ce kar in damu, insha Allahu in Allah ya yarda za a kai ƙarshen matsalar.
A zuwa yanzu tun yaushe ne aka fara wannan matsala?
Yanzu rabona da gidan mahaifina da duk wasu ‘yan uwana shekara 1 da wata 6.
To yanzu me kike fatar al'ummar duniya su maki?
Yanzu abin da nake so al'ummar duniya su mun, su dai waɗannan mutane da suka shigo ciki na ji daɗi, ina kuma godiya, kuma kullum ina musu addu'a Allah ya sa su ci gaba a rayuwarsu. Saboda suka shigo cikin wannan magana na samu sassauci 100% akan abin da ya faru. Saboda sun nemi ita wannan mai dukiya, sun yi magana da ita, kuma sun roƙe ta akan don Allah ta yafe rabi, a biya ta rabi. Cikin wannan kuɗi da ake bi na 1,160,160, na biya 160, saura miliyan. Yanzu shi ne ta ce ta yafe 500, zan biya ta 500. Kuma a yanzu ni ban da shi, ban da hanyar shi. Sakamakon iyayena sun tsufa ba su da shi, kuma ‘yan uwana a yanzu maganar da ake ko gida na koma ba da shi ba ne, ba shi gaba ba shi baya, sai dai rufin asirin Allah. Yanzu ina roƙon dukkan ɗaukakin wanda ya ji wannan jawabi nawa da wannan bayani nawa da nake, dan Allah dan Annabi, wanda duk ya yi niyyar taimaka min ya taimaka min dan darajar manzon Allah, dan sirrin da ke cikin Alƙur'ani, a taimaka min.
Idan mutum na son ya taimake ki, kina da asusun ajiya na banki wanda za a iya taimaka maki ciki ne?
Eh, ina da shi.
To karanta mana lambobin asusun ajiyar nan.
019 21 11 11 10.
Wane banki ne?
Maryam Halliru, Union Bank.
To lambar waya in an tashi ke za a kira ko kuma su 'yan human rights?
Su za a kira.
To muna godiya. Allah
Na gode, Allah ya ƙara.
Kusan matsayinmu na ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Kusan babu wani aikin da bai shahe mu ba kai tsaye. Wannan matsalar ta ita ma ta shahe mu, saboda mace ce mai ‘yan uwa, mai ɗiya, mai aure, wadda sanadiyar wannan bashi aurenta ya mutu, wadda yake tana da ainihin family a Zaria. Wadda yake ta gan mu ne ta YouTube muna ainihin aiki na fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, tana Abuja zaune. Bayan ta yi hijira daga Zaria, ta kira mu ta waya cewa tana cikin wani mawuyacin hali. So bisa ga haka na tambaye ta wace kotu ce ko kuma wane wuri matsalar take ko kuma wace ce matar da ka binta wannan bashi naira miliyan 1,660,000. Ta sanar da mu matar, ta sanar da mu kotun. Bisa ga haka na ce ta turo min nambar matar, ba ta da nambar ta. Na tura kotun, ba a gane ainihin case ɗin ba saboda ba mu da namba na case ɗin, ita ma ba ta da namba na case ɗin, kuma case ɗin ya daɗe. So sai na kira wani yaro na Malam Lawali da yake Zaria, na ce je gidan matar don ta muna kwatance da gidan matar. Kafin in ga ita wadda aka yi bashi da idanuna ta waya duk muka wannan. To ya haɗa ni da matar, na kira ta, ta tabbatar min da lalle akwai bashin naira miliyan 1,600,000 kuma ba a bata ko sisi ba. Na ce a je kotun tare da yaron mu da matar, an ka bincika lalle abun haka yake. Amma ita matar ta waya ta ce mana ta ba da 160,000 a kotun, ko matar ta ce ita bata gansu ba. Na ce to babu ruwanmu da case ɗin kotu, tunda a kotu an haka akwai hujja an kai ma kotu, to tana tsakaninki da kotu naira 160,000, wannan matsalar ku ce da kotu, kuma ta yarda da hakan. Sai naira miliyan 1 ta kai matar, na ce mata to kin ga ta gudu tsawon shekara 1 da wata 6 baki san inda take ba, kuma ita ta bar ɗiyanta, aurenta ya mutu akan kuɗin, ta je gidan yari kwana 40, ta je gidan yari sati 2, kuma ta gudu akan haka. Idan muka ƙyale ga matsala baki san za ka ganta ba, mu ma ba mu ganta ba. So yanzu abin da muke so da ke, ki yahe wani abu, sai mu ga yadda za mu yi mu nema mata taimako don a samar da biyan bashin. In an samu kuɗin gaba ɗaya a biya, in 100,000 an ka samu ko 50, za mu zo mu bayar, mu yi takardar cewa duk wata ga abin da za a riƙa biya har a biya bashin.
So cikin iya Allah mata ta ce dai 900,000. A ƙarshe mun kai turjiya har muka kai ta aminta da a bata naira 500,000, ta yahe 500,000. So bisa ga wannan, ba mu isa Zaria ba, ta waya muke wannan magana na waya da matar ta baro Abuja ta zo Zamfara. Kuma cikin yawan Allah yau wannan matar da ban santa ba ta sani ba, wadda ake kira Maryam Halilu, ga ta a Zamfara kuma ga ta a ofishinmu, kuma mun tambaye ta kuma mun tabbatar mata da aikin da mun kai mata kafin mu ganta. Ka ko san ba a cewa matsalar ta bata shahe mu ba kai tsaye, kana ba aikin ofishin ba ne. Ai mun taka rawar gani, mun tabbatar da 160,000 sun dawo, naira 500,000 an yaye saura 500,000. Kana yau ɗin nan akwai wani mutumin da ya ji mun kai waya da shi, ba ɗan Zamfara ba ne, ba jihar da yake zaune ba, mun yi waya da shi ya turo naira 30,000 kyauta wanda za a taimaka ma wannan mata da shi. Kuma na san insha Allah za a samu ire-irensa, kuma za a samu gudunmuwa. Mu je kotun nan tare da matan nan, ba zan kai ta ba kotu kai tsaye, zan aje ta gefe sai na je kotun na ga matan nan da rijistaran kotu ga alkali, mun rubuta cewa an yahe mata wannan kuɗi naira 500,000, kuma ga ta hanyar za a biya su. Kana sai in gabatar da ita bayan takarda ta zo hannuna ta yarjejeniya, kana in gabatar da ita ga 'yan uwanta da ɗiyanta don su tabbatar da cewa mamansu ta dawo lafiya cikin amincin Allah. Kana a Abuja da take mun samu tabbacin ba ta je bariki ba ne, ta samu wani gida tana aikin abinci, ana mata albashi. Wancan 160 ma da ta biya, cikin kuɗin take samu ne shekara 1 da wata 6 take ragewa har ta samu ta rage naira 160. Wannan shine bisa ga
Mai girma chairman, a mutane da dama sukan ga ayyukan ku, sukan so su sadu da ku ido da ido ko kuma su kira ku ta lambar waya. Ina mazaunin ku yake na dindindin da kuma lambar wayar da za a kira?
Kafin ba da adireshi da kuma namba waya, godiya ce za mu yi ga mutanen Najeriya da mutanen ƙasa baki ɗaya. Duk aikin da muka yi Zamfara muke zaune, a Zamfara muka aikin. Amma dai gudunmuwar da ka shigo mu ba tana shigo mu ba ne a jihar Zamfara. Tun da muke wannan aiki, so guda ɗaya wani mutum wanda yake former SA ne, wani ɗan ƙaura, ina ganin Zahardin sunan shi Anas, sunan shi Anas Ƙaura, wani former SA ne na Zurab, shi ɗaya ne mutumin da ya taɓa kiran mu ta waya ya ba mu taimako na naira 100,000 don mu biya sadakin wani, kuma ya ɗauki alƙawarin sai ma wata yarinya kayan ɗaki da ainihin gina ma yaron da zai auri wannan yarinya sauran gidan shi da ya rage a cikin jihar Zamfara. Muna kira ga maƙwabtanmu na jihar Zamfara wanda ke muna cikin gida guda da su, su kalle mu kuma su ji mu, ko tari mun kai kana taka ka zo ofisin mu, su zo su ga irin ayyukan da muka yi, su sani mutanen jihar Zamfara suna neman ɗauki, suna neman gudunmawa, suna neman agaji. Mutanen wata ƙasa ne ke kawo mutanen jihar Zamfara ɗauki ga yanzu. Muna kira gwamnatin jihar Zamfara mai hawan gado yanzu, ba wadda ta shuɗe ba, wadda take mulki a jihar Zamfara a yanzu, ta dibe mu da idon rahama, ta kuma sa adalci ma mutanen jihar Zamfara, ta kuma kalli aikin da muka yi mutanen jihar Zamfara. A kuma survey na ofis namu a ga irin fafutukar da muka yi ma mutanen jihar Zamfara, wanda gwamnati ta kowa ce, ba ta jibinci wanda ya siyasa ba ko wanda bai siyasa ba. Gwamnatin jihar Zamfara ta talakawan jihar Zamfara ce, kuma talakawan jihar Zamfara muka yi ma aiki. Ta ga irin aikin da muke ma talakawan jihar Zamfara, muna neman ɗauki, talakawa ma suna neman ɗauki na abin za a gudanar musu da ayyukansu. Duk gwamnatocin da sun ka shuɗe, babu wata gwamnatin ta taɓa ba mu tallafi naira 5, ko na mashin, ko na mota, ko na keke, ko na biyan haya ofis. Muna neman wuri permanent na dindindin wanda za mu yi ma talakawan jihar Zamfara aiki a cikin jihar Zamfara. Kana mutanen tsallake ne ke ba mu gudunmawa, ke ba mutanen da muke neman gudunmawa gudunmawa. Bisa ga wannan, ofis ɗinmu yana a Kambar Plaza, ofis na 25, kusa da Jari Bola, tsohon yar dole inda ake sai da babura, gehen Government House, hanyar Sokoto a jihar Zamfara, kuma kusa da asibitin Farida a cikin garin Gusau. Kana namba wayan mu da za a iya samun mu ita ce 081 32 49 4755, 081 32 49 4755.